Da Sanata Barau Jibrin ke riƙewa da kuma matsayinsa na mataimakin shugaban majalisar dattijai.
Mai girma DSP, arewacin Najeriya tana buƙatan sai ka shige gaba an kai ta emergency an duba ta. Domin mai girma DSP, kai Allah ya ba jagoranci a majalisar dattijan tarayyar Najeriya, kai za ka haɗa kan sanatocin arewacin tarayyar Najeriya da 'yan majalisun arewacin tarayyar Najeriya. Mai girma DSP, noma ya gagari manoma, kiwo ya gagari makiyaya. Mai girma DSP, harkar masana'antu sun durƙushe, ƙanana da manya, harkar wutar lantarki ya durƙushe. Mai girma DSP, Kano tana ansa cibiyar kasuwanci a baya, a yanzu wannan suna yana nema ya fi ƙarfin jihar Kano. Mai girma DSP, mai girma DSP, a arewacin Najeriya wanda suke iya cin abinci sau uku a shekarun baya, yanzu ba sa iya ci sau ɗaya. Mai girma DSP, mai girma DSP, abin ya ta'azzara, al'umma suna tafiyan biri a yashi. Mai girma DSP, ya ilahi a ce kuɗin aikin Maka musulmi sai ya biya naira miliyan 8.5 kuɗin ajiya. Mai girma DSP, yanda labari ya ishe mu, an ce su sun yi kiraye-kiraye, kuɗin zuwa Jerusalem an rage, an zabge shi fiye da tunanin mai tunani. Mai girma DSP, sai muka gaba mu ga ta zama ba, sai mun zo mun yi kiraye-kiraye a gare ka. Mai girma DSP, zaɓe ne yake tunkaro mu yanzu. Ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, yana zamanantar da jihar Kano, yana sabunta jihar Kano. To shine muke so a matsayin ka na mai yi jajirtacce, sai ka daɗa jajircewa, ka kawo baƙin gilas, ka jajirce a majalisa domin yadda za a ceto arewacin Najeriya domin zaɓe na gaba. Mai girma DSP, mu mun yadda kana taimakawa jam'iyya, amma mai girma DSP, taimakon baya zuwa kan 'yan dangwale. Mai girma DSP, taimakon da kake wa jam'iyya baya zuwa kan wanda suka tallata jam'iyya. Mu 'yan ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu muna baka shawara ne, saboda a 2019 muka ba Dr. Abdullahi Umar Ganduje shawara. Dr. Abdullahi Umar Ganduje sai ya ɗauki duka ƙarfinsa ya ba 'yan ma'abba. Da aka zo zaɓe, sai da suka sa ya ɗauki kankar suka koma gefe suna madariya. To karka yadda da wannan 'yan ma'abban. Wannan 'yan ma'abban su ba sa son a taimakawa al'umma. Mai girma DSP, kansu kawai suke so. Karka bari 'yan ma'abba su koma gefe su ma dariya yadda suka ma Dr. Abdullahi Umar Ganduje a 2019.
Adamu Danjuma Isa bakin wafa kenan, ma'ajin ƙungiyar APC ga dangaren bakin tulu. Shin ko waɗannan shawarwari za su yi amfani? A ra'ayin wasu 'yan ƙasa dai, yanzu hankalin masu mulki ba a kan talakawa yake ba, illa dai ya karkata ga yadda za a lalakati a shekarar 2027. Shi ya sa ma ake ta rikice-rikicen shugabanci da batun jagoranci a ɓangarorin ƙasar daban-daban cikin jam'iyyun siyasa. Ko da a jihar Kano akwai matsalar da take hana ruwa gudu cikin jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa a game da wanda ya kamata ya riƙe kambun jagoranci tsakanin tsohon gwamna kuma tsohon shugaban jam'iyyar na ƙasa Ganduje da mataimakin shugaban majalisar dattijai Sanata Barau Jibrin da kuma ƙaramin ministan harkokin gidaje, wato Honorable Yusuf Abdullahi Ata, wanda wannan al'amari ke zama tamkar wani fanni na rikicin buƙata da zai iya tasiri wajen raba kan jagororin jam'iyyar tare da yi wa nasarar da za ta iya samu tarnaki idan lokaci ya yi. To amma a hasashen masana harkokin mulki irin su Comrade Usman Muhammad Gama, shugaban cibiyar nazarin siyasar duniya da wayar da kan al'umma, matsalar APC fa mai sauƙi ce idan an so, muddin dai za a waiwayi tarihi da karɓar gaskiya.
A lokacin da Kwankwaso ya tsaye da Ganduje takarar gwamna a 2015, da yawa daga cikin 'yan Kwankwasiya waɗanda suke ganin kamar su suka fi cancanta a ba takara ko kuma wasu gwanayensu, kuma ya kasance ba a ba su ba, ba a ba iyayen gidansu ba, yasa suke wa Ganduje kallon hadarin kaji. Wasu ma da ba su ma yarda akan cewa shine jagora ba har ya zama gwamna kuwa. Sai da shi wato Kwankwaso ya kirawo taron masu ruwa da tsaki, aka zo aka zauna a Kaduna, ya tayi musu bayani cewa to a ka'idar jam'iyyar APC duk inda ake da gwamna to shine jagoran jam'iyya. Sannan ya nuna Ganduje ya ce wannan da na'ibi ne amma yanzu ya zama liman, saboda haka shine jagoran jam'iyyar APC a jihar Kano. Saboda haka duk wani taro da za a yi na ƙungiya ko na siyasa ko kowane irin taro ne, in dai akwai sunan Kwankwaso to a yi shi a ƙarƙashin Ganduje, saboda yanzu shine jagoran jam'iyya. Duk da taron bai wa wasu da yawa daga cikin 'yan Kwankwasiya daɗi ba, domin suna ganin Kamar an tozarta su ko kuma to an ci mutuncin su, amma dai haka ya kawo ƙarshen wannan fitinar. To muna ganin shi ma a Dr. Abdullahi Umar Ganduje abin da ya kamata kenan yayi, ya kirawo taron masu ruwa da tsaki a yi, kuma a yi shi a neutral ground, manufa ba a yi shi a gidansa ko a gidan Barau ba, kamar ofishin jam'iyya ko wani waje dai haka. Ya yi taron 'yan jaridun duniya, ya gaya masu cewa yanzu ba shi ne gwamna ba, ba kuma shi ne shugaban jam'iyya ba. Saboda haka bisa ka'idar jam'iyyar APC yanzu Barau Jibrin shine jagoran jam'iyya, kuma shi ma ya bada umarnin duk wani abin da za a yi, duk wani mabiyinsa da mai ƙaunarsa da duk wanda wani taro da za a yi ko wani ƙungiya ko wani abin da in dai akwai sunan Ganduje, to a yi shi a ƙarƙashin wato ainihin a shi sabon jagora, wato Barau Jibrin. Haka zai sa jam'iyyar ta samu sauƙin fitintunu na cikin gida. Kuma abu na biyu shine muna ganin shi Barau ai yayi biyayya iyaka biyayya. Manufa sanda aka zo aka tseda shi Ganduje a 2015, Barau bai nuna yana son kujerar nan ba, kuma baya ɗaya daga cikin waɗanda suka yi adawa cewa ba sai da shi ne jagora ba. Kuma har Ganduje ya gama a gwamnatinsa shekara 8, sannan ya zama shine shugaban jam'iyya, Barau bai taɓa buɗe bakin sa ya ce bai da cewa shine jagoran jam'iyya ba. To kun ga wanda ya wannan biyayya, ai kamata ya a ce shi ma ya fito a saka masa, wato ko a saka abin da ake kira a saka alkhairi to da alkhairi. Sannan da ƙarshe muna ganin idan zubewa aka yi a fefe a ce tsakanin Kwankwaso da kuma Ganduje waye masoyin Barau na zahiri, mu ƙididdiga mu ta nuna cewa shine Kwankwaso. Shine duk damar da ya samu bai taɓa wa Barau zagon ƙasa ba, bai taɓa fitowa to ya toza ta yi ko ta ƙarƙashin ƙasa bai ba. Abin da ake duk abin da Barau ya zama, musamman ma wannan kujerar da yake a kai, to Allah ne ya yi sanadinta, amma shi Kwankwaso shine ainihin sanadinta. Yayin da shi ko Ganduje, ai kaga a 2023 ɗin nan da kyar Barau to ya kwaci kansa a hannun Ganduje, domin kujerarsa so aka yi masa uku babu, ba a bashi takarar gwamna ba, ba a bashi ta mataimakin gwamna ba, sannan kujerarsa ma to ta sanata shi ya ce shi ne ɗan takara, sai da kyar da jibin goshi sannan Barau to ya kwaci kansa a hannun Ganduje.
Alhaji Usman Muhammad Gama kenan, shugaban cibiyar nazarin siyasar duniya da wayar da kan al'umma. Tun da mun shigo lamarin siyasar kanan, kamar yadda kuka ji, tuni gwamnatin Kano ta kafa wani kwamiti da zai bi kadin yadda gwamnatin Ganduje ta ce fanar da mayankar Abbatuwa da ke Challawa. Sakataren gwamnatin jihar ta Kano, Alhaji Umar Faruk Ibrahim, shine ya kaddamar da wannan kwamiti na mutane 11 domin gudanar da binciken kwakwaf kan sayar da mayankar dabbobin da ke yankin masana'antu ta Challawa da ake zargin gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Gandujan ta yi. Yayin kaddamar da kwamitin a ranar Laraban nan, Alhaji Umar Faruk Ibrahim ya ce an baiwa kwamitin umarnin bincikawa kan yanayin yadda aka yi aka sayar da filin da kayan aiki, duba dukkanin takardu da yarjejeniyoyi da suka shafi wannan ciniki, da kuma tantance yadda aka bi doka da ka'ida wajen aiwatar da shi. Ya ƙara da cewa ana sa ran wannan kwamiti zai miƙa rahotonsa a cikin makonni 3, wanda kwamitin dai mai mutane 11 zai gudanar da aikinsa ne ƙarƙashin jagorancin Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, tsohon shugaban hukumar yaƙi da rashawa da karɓar koken jama'a ta Kano, wato anti-corruption, wanda idan ba a manta ba tun a baya kurar Muhuyi ta yi kuka wajen saka kafar wando ɗaya da mukarraban gwamnatin Ganduje, har ma da shi kansa gwamna Gandujen, a ƙoƙarinsa na yaƙi da cin hanci da rashawa. Wannan kuma na zuwa ne a gabar da ita kanta wannan gwamnati ke fuskantar ƙalubale na zarge-zargen aikata laifukan rashawa da kuma rashin amana a tsakanin mukarrabanta, da idan ba a manta ba da kansa gwamna ya koka kan wannan mummunan al'amari.
Ko jiya ban yi bacci ba, na kasa bacci saboda rahoton da nake ji ba shi da kyau, ba shi da kyau. Duk wanda ka ɗauko ka ɗora wa amana, ko babba ko ƙarami, sai a ce ya ci.
Ta yiwu dalilin kenan da ya sanya mabiya jam'iyyar APC suka samu bakin magana, har ma Bello Naira Sharaɗa na cewa gwamna ma a yanzu ya zama holoko hadarin kaka, wai kalamansa da na jagora duka ta gina ne bata shiga ba.
Wallahi wallahi Abba, da ka san irin kallon da al'ummar ƙasar nan suke maka, wallahi da tuntuni ka daɗe da sauka daga kujerar gwamnatin jihar Kano, domin gwamnati ta ma girma.
Gwamnatin maciya amana, gwamnati marasa amana. Duk da yake da bakinka ka fito ka gaya duniya manya ba amana, ƙananu ba amana. To wannan ya ƙara tabbatar mana cewa wannan gwamnati ce ta maciya amana, domin jagoran gwamnatin ne ya faɗa da bakinsa. Yanzu ka duba a ce wannan kwamishina ya saci kuɗi kaza, wannan kwamishina ana zargin sa da ɗebe kaza. Yanzu ka duba wannan protocol ɗin naka na fadar gwamnatinka, zargin da ake mai a hukumar ICPC da EFCC maɗuɗan kuɗaɗe, amma ka zo kana maganar ba haka bane ba. Duk da yake ga kunan ga su nan, a lokacin da kuka sunninta yiwa matasa, idan kun zo kun rushe dukiyoyin al'umma, zo su ɗebi kayan mutane, duk kun mai da yaran mu barayi. A lokacin da kuke rushe dukiyoyin mutane, a lokacin jagoran gwamnatin taku, wato Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, saboda rashin kunya wai ya tafi Lagos wai neman ba'asi akan rusau da aka yi. Kuma zo kai baka sunnanta wannan rusau din, ka zo ka janyo mutane asara saboda da naira biliyan 50 a jihar Kano. Billahi kudratu, muna mai tabbatar maka za mu haɗa kai da al'ummar jihar Kano, tarkan jihar Kano, da ikon Allah da girman Allah, wannan gwamnatin a shekara ta 2027 sai mun kibar da ita. Kuma yanda kake kaje nan kaje nan kai Kwankwaso dan ka da tsarin jam'iyyar APC, ga mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, ga Abdulrahman Kawu Sumaila, ga irin su Kabiru Alhassan Rum, sun hana ka katabus, sun hana ka sakat. Ba za su amince ka shigo jam'iyyar APC ba, domin idan ka shigo za ka shafa musu, za ka shafa mana kashin kaji, domin mutane sun gano ka an yi walƙiya, ba kishin talaka ne a gaban ku ba, kishin kanku ne da iyalanku.
Ba wai ga Bello Naira Sharaɗa kaɗai ba, hatta shi kansa Yusuf Tudun Fulani ya leƙo da nasa tambihi kan yadda jihar Kano ta faɗa hannun masu ƙaryar amana.
Duk abubuwan da kuka yi zargin gwamnatin baya ta yi, yau ku a cikin gwamnatin nan taku an samu wanda ya abin da ya fi na gwamnatin baya. Yau a gwamnatin nan ne aka kama waɗanda suka saci shinkafa, aka kama waɗanda suka yi belin yan ƙwaya, aka kama badakala iri-iri a wannan gwamnatin, banda badakalar da EFCC da ICPC suka bankaɗo a kwanan nan na badakalar wasu kuɗaɗe biliyan 6.5. Tunda dai gwamnatin nan ta ƙare, amma muna so mu zo mu haɗu da 'yan kishin jihar Kano 2027 mu kauda wannan gwamnatin da take ƙaryar kishi, take ƙaryar kishin ilimin jihar Kano. Mu zaɓi mai girma DSP Sanata Barau Jibrin domin ya kawo wa jihar Kano ɗauki bisa halin da ta faɗa a wa'annan hannun wa'annan mutanen masu littafin kitimurmuna. Yau duk harkar kasuwanci a jihar Kano nan ta kashe shi. Yau in ka bi dukkan titunan jihar Kano, za ka je ka sun sa wa yara da suke neman abinci, matasa da dattijai waɗanda suke neman abinci a kwantenoninsu, an soke musu, an tashe su. Waɗannan mutanen suna cikin wani irin maiwacin hali. To ina kira da waɗannan mutanen da matasan da aka kora, aka rusa wa kasuwanci, 2027 ku zo mu haɗu mu kada wannan gwamnatin nan ta jihar Kano, mu kawo mai girma DSP Sanata Barau Jibrin saboda ya gyara mana jihar Kano, saboda ya ceto al'ummar jihar Kano daga cikin maiwacin halin da suka fada da wannan gwamnati ta wannan littafin kitimurmura din.
Matashi Yusuf Tudun Fulani kenan, ɗan siyasa a Kano. Sai dai duk yadda masu hamayyar suka matsa wa wannan gwamnati, su kuwa magoya bayanta gani suke yi ba su da jagororin da suka damu da damuwar talaka kamar gwanayensu, wato Madugu Kwankwaso da Gwamna Abba Gida Gida. Ga dai Mutar ɗan Daram na Kwanar Dumawa.
Kuma mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso jagora ne a Najeriya, jagora ne a arewacin Najeriya. Shi yasa mu duk wanda yake biyayya ga Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba shi da shakku, duk inda ka shiga an san mai mutum ne jajirtacce, mutum ne kuma mai tausayin talaka. Yasa muke masa fata da ikon Allah, mai girma Injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, zaka zama shugaban ƙasa a Najeriya, domin talakawan Najeriya da arewacin Najeriya da jihar Kano muna ƙaunaka. Kuma ga mai girma gwamnan Injiniya Abba Kabir Yusuf mai tausayin al'umma, duk inda ka zagaya ayyukan mai girma gwamna zaka gani tun daga birni har karkara. Saboda haka mai girma gwamna, muna yaba maka, kuma muna yaba shugaban ƙaramar hukumar Honorable Jibrin Nalado, jajirtaccen shugaban ƙaramar hukuma, domin yayi koyi da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso da mai girma gwamnan jihar Kano.
Da za ka rinka buga ƙirji irin na siyasa a daidai lokacin da jam'iyyar APC take ci gaba da murtsa zaranta a siyasa.
To ai ina son tabbatar maka ita jam'iyyar APC jam'iyya ce wadda ta zo a ɗan takaitaccen lokaci, wanda PDP ma gwara mace gwara PDP ta zo a ɗan takaitaccen lokaci. Talakan Najeriya yana cikin yanayi, domin iya janye tallafin man fetur kadai shi ya da hargitsa ƙasar, ya sa ƙasar ta shiga wani hali. Wanda yake sana'a yanzu ya da bai da sana'a, mai mota ya da bai da mota ya koma babur, mai babur ya koma keke, mai keke ya da ba shi da shi. Shugaban ƙaramar hukumar wani rabar Jibrin na Lado, jajirtaccen shugaban ƙaramar hukuma, ina so in tabbatar maka kwanan nan ya nemo kujeru na 'yan makaranta sama da guda 500, wanda duk kujera ɗaya yaro huɗu ne zuwa biyar za su zauna akan wannan kujera, akalla sama da yaro sama da 2,000 za su zauna. Wannan kaga abu.